Annabin Allah Abdullahi bin Mas'ud yake faɗa, Bukhari da Muslim. Ce wata rana muna tare da manzon Allah, ba mu da komai, muna matasa. Har mutum saboda sha'awa yana ganin gara ya je ya dandake kansa. Annabin Allah sai ya ce musu, shi fa auren nan ba tinkaransa ake haka kawai ba.
Ya salam.
Ya ce, ya ma'ashara shabab, man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj. Ya ku taron matasa, wanda yake da ƙarfi na ikon riƙe mace wajen abin da ya shafi rayuwarta, abincinta, gurin zamanta, tufatar da ita, sa'an nan abin da ya shafi sha'awarsa. Malam, waɗannan abubuwan su ne ginshikin aure. Ya zama zai iya ciyar da ita, zai tufatar da ita, zai bata gurin zama, zai biya mata buƙata na sha'awa. Wallahi wata rigiman za ka samu duk kuɗin mutum, saboda mutanenmu misali, yau in kai kuɗi, Malam Usman, kana da mace ɗaya ka shiga uku. Za a ce me yasa? Ba wai tara kuɗi shine kawai riƙe mace ba. Akwai wannan. Idan ba za ka biya mace sha'awa ba, to za a shiga matsala. Yana ɗaya cikin matsalolin da za su faru cikin gidanka har ya kai a faɗa abin da ba a so. So annabin Allah da ya faɗa musu wannan, ya ce wanda yake da wannan shine Allah ta'ala yake faɗa Alƙur'ani, wal yasta'fifu alladhina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allahu min fadlihi.
Ya Allah.
So ka kasance na ɗaya kana da wannan ilimi ne. Zan iya riƙe matar, ba kawai sha'awata ne ta sa yanzu zan yi aure ba, a'a, akwai abubuwa. Sa'annan auren nan da wace manufa kake son ka gina? Annabin Allah sai sake ba da wani karatu, hadisin Thauban da ya zo cikin Sunan, yake cewa tazawwajul wadudal waluda. Da farko asalin hadisin ya zo ne wani sahabi ya ce wa annabin Allah, na ga wata mace ina son ta matuƙar so, amma na fahimci an ce mani ba ta haihuwa.
Ya salam.
Annabin Allah ya ce ka nemi wata. Ya sake dawo, annabin Allah soyayyanta ya riga ya lulluɓe shi. Sake dawowa na biyu, na uku, annabin Allah ya ce masa abin da nake so, la shakka ka auri mace da kake so. Kaga akwai wannan ilimi. Soyayya tana ɗaya jikin gaba na zamantakewan aure. Ya jure a yi haƙuri da juna. Sa'an nan ta zamana tana haihuwa. Haihuwa yana ɗaya jikin abin da yake sa a yi haƙuri da juna wajen zamantakewa. Mace ta ƙaunaci miji, miji ya ƙaunace ta wani lokaci saboda waɗannan yara da aka haifa. Annabin Allah da yake son Khadija, ko da bayan rasuwanta, daga cikin abin da yake ambatawa na tunawa da ita ce haihuwa, ita ta haifan mani yara.
Ya Allah. Ya salam.
Saboda haka kenan waɗannan abubuwa ilimi ne.
TV3, tafarkin rayuwa.